Salamu alaikum. Shugaban ƙasar Amurka Barack Obama ya Allah wadai da yanke kan ɗan jaridan nan Stephen Soloff, wanda ya ce wannan mummunan tashin hankali ne, a wani taron 'yan jarida na ziyartar Baltic. Ministan tsaro na Ukraine wato Andrei Lysenko ya ce Kremlin da gwamnatin Ukraine sun yarda da yarjejeniyar niyyar tsaida wuta.
Встановленню миру.
Shinzo Abe ya naɗa mata biyar aiki a matsayin 'yan hukumarsa, matsayin mata yake a wajen taimaka fasasallan tattalin arzikin ƙasar. Aƙalla mutum 11 ne suka rasa rayukansu bayan biyo bayan wani ruwan sama mai ƙarfi wanda ya haddasa ambaliyar ruwa ya kuma jawo gangarar ƙasa a China. Daga ƙarshe, gwamnatin Singapore ta buɗe wani gini wanda yake mita 150 a ƙasan ƙasa saboda ajiye burbushin mai a ƙoƙarin da suke na samun sararin ƙasa domin yin amfani da ita. Salamu alaikum.